أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi bayan Allah, uhayyikum bi tahiyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan wata na Shawwal. Insha Allahu ta'ala a yau za mu yi amfani da wannan dama domin gabatar da wani maudu'i mai muhimmanci, shine maudu'i mai taken wato a tafiyar sunna zama na farko, wance program mai taken a tafiyar sunna. Ƙarƙashinsa akwai maudu'i mai taken hanyoyin riƙo da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i ko wannan program zai haska mana batu ne dangane da yadda magabatanmu na ƙwarai suke riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma batu akan tafiyar sunna ba magana ne na surutu da baki ba, aiki ne, babu shakka aiki ne da ake buƙatan kowa, duk ƙarancin karatunka, duk kuma yawan saninka, in aka wayi gari baka amfani da abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ko kuma wasu sunnoni ka ɗauke su ba su da muhimmanci a wajenka, ko kuma tabbaka su ba abu ne wanda yake mai fa'ida ba, to babu shakka za ka iya shiga hawi, Allah ya sauke. Dalilin da ya sa na faɗakantu wajen gabatar da wannan maudu'i dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine ganin yadda da yawa daga cikin wasu cikin ɗaliban ilimi da malamai suke sakaci wajen riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine al'ihana, wulakanci da tahƙiri da ake akan wasu sunnoni wadda wasu mutane suke ɗaukan su ba bakin komai suke ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka insha Allahu ta'ala mun saka namban waya na tsokaci bayan an gama karatu din, amma babu daman kira sai idan an gama karatu insha Allah. Bayan mun gama, in Allah yadda, za mu ba da dama a kira waya domin yin tsokaci dangane da maudu'in da muka tattauna a kai. Allah ya datar da mu. Babu shakka ya kamata mutane su sani, hakika hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce musu: kaifa antum idza labistukumul fitna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: yaya za ku wayi gari, ya za ku samu kanku idan wata fitina ta zo ta lulluɓe ku? Ya harumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-sagir. Babba yana furfura a cikin wannan fitina, ƙarami yakan taso ya girma a cikin wannan fitina. Wa yattakida hannasu as-sunna, mutane sun riki wannan fitinan a matsayin ita ce sunna. Ya za ku yi da kanku? Sai suka ce: wa ma zaka ya Rasulullah? Kafin nan suka ce: ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: idan idza tarakta minha shay qila tarakta sunna. Idan ka bar wani abu a cikin wannan tafiya na wannan al'amari, za a ce ka bar sunna. Abu ne wanda yake ya saba, ba shine sunnan ba, amma idan ka bar shi da ce ka bar sunna.
Yau idan aka ga kawayi gari kana riko da sunnan manzon Allah, kana damuwarka shine mutane su yi riko da sunna, su zauna akan sunnan annabi, to wai kai ne ka zamo abun kushewa hatta a bakin ahlus sunna. Kai ne da a kira ka da ɗan zafin kai, ku ne za a kira ku da ‘yan taratsi da sauransu. To madalla da irin wannan taratsin, kar ku damu da maganganun masu magana. An kai ma matakin sunnoni da yawa wasu malamai ba sa ɗaukansa da muhimmanci. In kai magana sai a ce zafin kai ne wannan, wai kuma da sunan sunna ake wannan. Allah ya sawaki. Saboda haka manzo Allah ya yi mana ishara akan cewa akwai lokaci da zai zo irin wannan. Dan haka daga cikin hanyoyi, dubi da wancan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin da manzon Allah ya ishara akan ba da al-islamu gariban wa sayudu gariban fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara na bako kuma zai koma bako. Sannan madalla da waɗanda suka yi riko da wannan addini, baƙi wanda ake ce musu baƙi a cikin addini na madalla da su. Dubi da wannan, akwai wasu nukutoti wanda ya kamata kowane cikin ɗalibai da malamai su kula da shi wajen hanyoyin riko da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki, babu yadda da ka samu kanka cikin masu riko da sunna yadda ya dace face sai ka samu ta'allumi sunna as-sahiha, karantan asalin sunna na gaskiya, wa fahimiha, da fahimtanta. Karantan sunna na gaskiya da fahimtan sunna na gaskiya, wannan na cikin abubuwan da zai sa ka zaunu akan sunna, kuma idan an taɓa sunna ka dinga jin ranka ya ɓaci. Me zai haifar maka da wannan shine mene? Qira'atu kutubil hadith, karanta littattafan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato yadda manzo Allah yake faɗa: naddarallahu ra'an sami'a maqalati fa au'aha kama sami'a fa rubba muballagin aw alahu min sami'in. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ka haskaka mutumin da ya ji magana na ya isar ma wanda bai sani ba. Saboda haka kenan ashe karantan sunnan manzon Allah ta fuskan mene? Sanin hadisansa, ma'anoninsu da karantansu a gaban malamai, wannan zai taimaka maka wajen sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar misalin karantan irin su Sahihul Bukhari, su Sahihu Muslim, Musnad Imamu Ahmad, irin su Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi da sauransu. Wa ma'arifatu sahihiha min da'ifiha, sanin ingantattun hadisai da suke ciki da kuma da'ifai, wa fahamiha wifqan li fahmi salafi salih, da fahimtan su da irin fahimtan da ya dace da fahimtan magabata, ba irin fahimta irin na malaman capacity na zamani ba. Wal ulama, da malamai ar-rasikhina wanda suke tabbatattu a cikin ilimi. To wannan yakan taimaka maka wajen fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuma zaunu akan sunnan annabi kafan ka ya zamo baya rawa. Amma matuƙar ka zauna iya akalan matafiyarka shine malaminka a yayin da yake kan daidai ko ke kan kuskure, to ba za ka iya fahimtar asalin as-sunna sahiha wacce take tafiya akan turba wadda yake na ƙwarai ba. Wannan karantar littattafan nan zai taimaka maka matuƙa gaya. Kar ka damu da maganan wasu cewa wai a'a, iya ka zauna kawai a irin su Arba'inan Nawawi da sauransu, sai ka karance su tukunna kafin tukunna. Ai bai kamata ka ce kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ka ɗauko Bukhari ka ce za ka koya ba, ka ɗauko Sahih Muslim ka ce ba za ka koya ba. A'a, shi Imamun Nawawi daga ina ya ciro hadisan? Daga ina ya ciro hadisan? Bukhari kana buɗewa, hadisin da zaka fara tararwa shine hadisi na mene? Na Bad'ul Wahyi. Idan ka gama da wannan, da yawa daga cikin hadisan da suke cikin Bukhari ka taho Arba'in Nawawi da ka tarar da su. To saboda haka idan kana da mabadi mai kyau, ka samu mabadi na karatu mai kyau, ɗauko Bukhari ka koya, ɗauko Muslim ka koya, ɗauko Sunan Abi Dawud ka koya, ɗauko Ibnu Majah a koya maka, ɗauko Tirmidhi a koya ma. Wannan shine zai sa ka zaunu cikin ilimi, ba ka zauna ana kashe rayuwanka tsakanin hadisai guda 10, guda 20 ba, wanda zaka mutu baka iya komi ba in ta ɗauro. So saboda haka ɗalibin ilimi da ke fatan ya zamo malami mai karantarwa, wajibi ne ya dinga auna me ya kamata ya koya, kuma lokacin da ya kamata ya sa wa kansa in ya gama da wannan sai wancan. Kuma ya nemi malaman Allah waɗanda burinsu shine ya zamo malami inda duniya da ta yi alfahari da shi, ba waɗanda burinsu shine ya mutu yana musu bauta ba, ko ya mutu yana musu hidima ba, ko a nemi kuɗin sadaka da shi ba.
Wannan shine abin da ya kamata kowane ɗalibin ilimi ya zaunu kan wannan wajen fahimtar addini. Saboda haka karanta irin waɗannan littattafai zai sa ƙwaƙwalwanka ya buɗe. Magabata na ƙwarai sukan ɗauki littafi mai wato ainihin mai hadisai da yawa a cikinsa, su kuma karanta, su kuma karantar da al'umma. Wannan kenan. Hanya na biyu, al'amalu bis sunnatin nabawiyya, aiki da sunnan annabi da kuma rashin raina sunnan annabi. Wannan yana cikin abin da zai taimake ka wajen kafuwa da tsayuwa akan sunna. Ai tadbiqu sunan, aikata dukkanin wani sunna da ka sani, alƙauliya na magana ne, wal fi'liya da kuma na aiki. A yau wannan yana cikin damuwar da ke damun mu. Malamin sunna ne, amma zaka gan shi, ka haɗu da shi, sai ka ga yana taka wandonsa. An kai magana sai ya ɗauki wai wannan maganan ɗan galawan dan ma wani zafi zafin kai yanzu suke so su mai da shi. Sunna ta magana bai cika damun su ba, sunna ta aiki bai cika damun su ba. To a ina kake masala sunna? A yayin da kake cewa kai malamin sunna ne, a yayin da ake haska ka a gidan TV na sunna, a yayin da wasu suke ganin kai malamin ƙungiya ne na sunna, amma kuma a siffofinka babu sunnan a ciki. To menene abin da kake kiran mutane a kai? Yaya za a yi a fahimci cewa sunnan da kake karantarwa kana iya ɗabbaka ta? Saboda haka dole ne malamai su ji tsoron Allah da ɗaliban ilimi. Duk lokacin da ya kasance kake karkatuwa zuwa ga sunna, to a ga sunnan nan a aikinka, a ga sunnan nan a lafuzanka, a ga sunnan nan a mu'amalarka, a ga sunnan nan a kai kawanka na yau da gobe. Wannan shine abin da zai taimaka ma gaya wajen kafuwa akan sunna da kuma aiki da ita. Saboda haka duk lokacin da ka tara ilimi baka aiki da shi, baka kuma hadisan da ka sani wanda ka tara su, kana da haddan hadisai 3,000, 2,000, amma kuma yalla da ɗan galawando ya gagare ka, to babu shakka misalin iliminka kamar misalin busasshiyar bishiya ce da ta cike waje, amma kuma ba ta ba da ‘'ya'ya, ba a amfana da ita da inuwarta, ba abin da take banda cutar da mutane da tsara hanya. To kaga kenan ilimi bai amfani ba. Saboda haka ya ƴan uwa, dole ne mu fahimta yawan tarin karatu a gidan sunna, a tafiyar sunna, yawan tarin hadisai a tafiyar sunna, yawan tarin wato ainihin littattafan magabata a tafiyar sunna, wannan fa ba shine abin da muke nema ba. Abin da muke nema shine ka nemi ilimin, ka yi aiki da shi, ka yi ƙoƙari ka zauni duk abin da ka karanta, yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi gwargwadon iyawanka. Wannan shine abin da ake nema ƙwarai da gaske. Amma a yau an wayi gari sai tarin takardu, ɗalibai sama da 30 dakatar da su masu digiri a cikin ahalus sunna, amma a wandon su babu sunna, a rigar su ba sunna, a ƙaulin su ba sunna, a bikin su ba sunna, a cikin gidan su ba sunna. To a ina sunnan kenan? Wani irin sunna kake yi? Sunnan da aka wayi gari babu tatbiki, sunnan da babu tatbiqul qawli, babu tatbiqul fi'li, babu shakka wannan sunna ne kawai na shirme wanda kake yin sa wanda bai da amfani. Saboda haka tafiyar sunna ba hura ba ne, tafiyar sunna ba fauda ba ne, tafiyar sunna aiki ne. Duk lokacin da ka karanta wani abu wanda ya tabbata na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙari ka dabbaka shi a cikin rayuwarka. In ba haka ba, to wallahi zaka waye gari anta kashajarati bila samara. Misalin ka kamar misalin bishiya ne wanda bata yaya, kuma bata ganye, kuma bata ba da inuwa. Saboda haka sare ta shi yafi. Allah ya kiyaye. Saboda haka a wayi gari kana aiki da sunnan manzon Allah na magana da na aiki, fil yawmi wal laila, cikin daranka da wuninka, wal hirsi ala ada'in nawafil wal rawatib, ka wayi gari sunnoni yalla sunnoni irin na nafiloli da rawatib wanda manzon sallallahu alaihi ya koyar, kar ka ba su a baya. Yi ƙoƙari ka dinga aikatawa. Wannan shine fa abin da ake kira da suna tafiyan sunna, ba wani abu ba. Tafiyar sunna ba wai kawai cewa mu ƴan izala ba ne. Tafiyar sunna ba wai kawai dan kana ƙungiya ba ne. Tafiyar sunna ba wai kawai mu ɗaliban kaza ba ne. Tafiyar sunna ba wai kawai mu ɗaliban daktawana ba ne, ba mu ɗaliban tauhidi ba ne, ba mu ɗaliban dutsen tanshi ba ne. A'a, tafiyan aiki ne, aiki ne. Saboda ka duk lokacin da kake masala kanka kace kai dan ƙungiya ne, amma wandon ka babu sunna, kai dan dutsen tanshi ne, wandon ka ba sunna, kai dan dutsen tanshi ne, gemun ka ba sunna, kai dan dutsen tanshi ne, amma kuma tafiyar ka, kaulin ka babu sunna, ba gaskiya, ba amana, ga zalunci, to babu shakka akwai gyara a cikin tafiyarka. Saboda sunna ana nufin shine aiki, ana nufin shine zartarwa, ana nufin shine injaz. Saboda haka dole ne mu gyara wannan. Ba wai kawai a baki ba. Zaka ji mamaki, abun kunya, Mutum zai zo yana ce maka shi ahlus sunna ne, yana ce maka shi dan ƙungiya ne, yana karkata zuwa ga kungiyan Izala ta Kaduna ko ta Jos, amma kuma yana taka wandonsa, amma na share gemunsa, amma kuma maganganunsa zaka ji babu ɗanɗanon sunna a ciki. Maganganunsa babu koyi da ahlus sunna a ciki. To babu shakka wannan fa misalin ka kamar misalin bishiya ce wacce ba ta ‘'ya'ya, ba ta ba da inuwa, kuma ba ta ganye. Kaga sare ta shi yafi kenan. Allah ya sawaki. Abu na gaba akwai al-iktida'u shamil. Ahlus sunna ana bukatan ya samu bibiya, bibiya na ƙwarai. Idan kana so ka zamo ahlus sunna number 1, to sai ya zama na ka tattaro koyi na gaba ɗaya. Kar ya zama kana koyi da annabi domin kai kana karkata zuwa ga ƙungiya, amma kana taka wandonka. Kai kana koyi da annabi ne saboda baka maulidi, amma a ɓangaren wando baka koyi da annabi. Kar ya zamo kai kana koyi da annabi, amma kuma mene, kana share gemunka. Kenan kai kana koyi da annabi baka bin wani sallah, amma kuma a gemu baka koyi da annabi. To kaga akwai bala'i da tashin hankali. Al-iktida'u shamil ake buƙata. Ana buƙatar iktida'u shamil a yayin da ka tashi mene, ka tashi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna buƙatar at-tamassuku bi hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, koyi da riƙo da wato ainihin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, fil akhlaqi, a wajen ɗabi'u, wal mazhar, da kuma yayin fitowa a yayin ado, ya zama shiganka irin na annabi ne, wal ibada, haka a yayin ibada, wal mu'amalat, haka kai kawanka, saye da sayarwanka, ya zamo kana koyi da abin da annabi ya koyar. Kar ka zo da ka sayi kaya kana rantsa-rantsi, kar ka zo da ka sayar kana rantsa-rantsa, duk annabi ya hana. Hatta ya kuna ta'azimuhu bittiba'ihi, domin ana so ne ya zamo girmama annabi da kake mafi girma shine wajen koyi da shi. Girmama annabi a wajenka shine bibiyansa, duk abin da ya hana ka hanu, duk abin da ya ce ka yi. To wannan fa shine sunna wacce take ta gaskiya. La bi mujarradil hubbi, ba kawai magana na baki ba. Idan magana na baki ne, ɗan bid'a ma da dama suna nan wanda suka sha bid'a suka yi tatul, amma suna cewa suna son annabi, sai dai kuma ina, a cikin aikinsu babu annabi, a tufafinsu ba annabi, a zikirinsu ba annabi, a komi nasu kusan babu annabi, sai dai suna fitowa yawo da suna suna son annabi. To misalin ka kamar misalin su ne. Saboda haka a tafiyar sunna dole sai kai riko da wannan, sai an samu mene? Al-iktida'u shamil, koyi na bai ɗaya, koyi na bai ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Cikin tafiyar sunna ana buƙatar nashru sunna wa ta'alimiha, yaɗa sunna da koyar da ita, yaɗa sunna da koyar da ita. Karka damu sai ka tara ilimi mai yawa. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Koda a masallacin anguwanku, koda a makarantar islamiyarku, tashi kai nasiha, tashi ka tunatar. Wannan al'umma tana buƙatan koyarwa irin na annabinta, tana buƙatan a tunatar da ita ko sunnonin annabi, tana buƙatan a gaya mata gaskiya, madaran gaskiya, ko da tana so ko ba ta so. Saboda haka karka damu da cewa da zagin mai zagi, ai wane zai yi kuskure, ai wane za a kama shi da kuskure kaza. Ajiye wannan a gefe, koya wa mutane sunna, koya musu koyarwan annabinsu, tunatar da su akan ga abin da annabinsu yake koyarwa, tunatar da su rayuwar annabinsu, tunatar da su yadda annabi yake suna a gidansa, tunatar da su yadda annabi yake aure a gidansa, tunatar da su yadda annabi yake sa tufafinsa, tunatar da su yadda annabi yake gudanar da al'amuransa, tunatar da su yadda annabi yake mu'amala da matarsa. Wannan shine abin da ake kira da suna madaran sunna. Saboda haka duk wanda a cikin lamarin rayuwarsa bai ɗauki sunna ya saka a gaba, yana cewa shi ahlus sunna ne, amma kuma aiki da sunnan ya ajiye a gefe, to babu shakka lalle misalin ka kamar misali na bishiya ne wadda bata ƴaƴa, bata ba da inuwa, kuma bata cire ganyayyaki. Saboda haka ba wani amfani da take da shi. Saboda haka ya ƴan uwa, a cikin tafiyar sunna akwai buƙatan nashru sunna wa ta'alimiha, yaɗa sunnan da kuma koyar da ita, bigaddin nazar akan wautan wawa, bigaddin nazar akan jahilcin jahili, bigaddin nazar akan nifaƙin munafiki. Duk wannan watsarwa ake yi. Iyaka abin da zaka saka gaba sunna dai, sunna dai, damuwarka sunna. Mai zagi, zagin mai zagi kar ya saka ja da baya, barazanan mai barazana kar ya saka fasa abin da kake yi. Saboda haka dole muna buƙatan yaɗa sunna lungu da saƙo, sunna ta shiga ko ina, ta yaɗa ko ina, kuma sannan ta saita kowa, ta ɗaura shi akan titi mai kyau. Wannan shine.
Kuma wannan ba zai yiwu ba, dole sai an tashi wajen karantar da sunnan, kuma ba aikin mutum ɗaya ba ne, aikin kowa ne a cikin mu. Kowa sai ya tashi ya karantar gwargwadon ikonsa, gwargwadon iyawansa, gwargwadon sautinsa, gwargwadon inda saƙon kai ke iya kaiwa. A masallacin anguwanku ne, a cikin gidanka ne, a titin anguwanku ne, a familinka ne, a gidan rediyon garinku ne, a gidan talabijin ɗinku ne, a platform ɗinka ne, a profile ɗinka ne, a TikTok ne, a Twitter ne, a WhatsApp ne, duka wannan isar da saƙon gwargwadon iyawanka. Wannan shine abin da zai yada sunna a waye gari al'umma sun koma kan turban addinin annabinsu yadda yake. Saboda haka adda'watu ila Allah, kira zuwa ga Allah, wa ta'rif, da bayani wa mutane akan addinin Allah na gaskiya, na haƙiƙa, ba tare da ƙungiya da ƙungiyanci ba, ba tare da ci da addini ba, ba tare da ci da ceto ba, duka wa'annan a watsar da su. Ta hanyar da yahadi, wato ainihin ta hanyar da bi hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da shiriya irin shiriya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil hikma, da wato ainihin isar da sako da hikima, wajen zafi ayi zafi, wajen sanyi ayi sanyi, wajen faɗan gaskiya da zafi a faɗe ta da zafinta, wajen faɗan gaskiya da sanyi a faɗa da sanyi, wal mau'iza al hasana, da kuma wa'azi wanda yake mai kyau wa mutane. Saboda haka wannan babu shakka al'amari ne wanda ya kamata mu tsaya mu lura, mu kuma tsayuwan daka a kansa yadda ya dace, kowa ya isa da saƙon horon iyawansa. Abu na gaba, ishinabul bida'i wal muhdathat. Wajibi ne hanyoyin da ake bi wajen riko da sunna sai an yi watsi da dukkanin wata bid'a da kirkirarrun abubuwa. Akwai kirkirarrun abubuwa a cikin Ahlus sunna wanda suke kirkira, irin su me? Irin su taron ɗaurin aure a cikin masallaci wanda aka mai da shi addini, irin su taron raba wato ainihin dabino a cikin masallaci da aka mai da shi addini, irin su taron musabaka da ai zamo da Ahlus sunna suka yi neman su mai da shi addini, irin su taro na wato ainihin yaro ya haddace Qur'ani sai an masa taro, irin su taron umsiya na aure. Duk waɗannan bid'o'i ne an sa su a cikin addini, duk bid'o'i ne a cikin gidan sunna. Duk sunna bai san waɗannan ba, duk watsar da shi, bai da amfani, ba ruwan sunna da wannan. Saboda haka sunna ba ta karɓan bakon abubuwa. In kana neman bid'a, in kana neman wato ainihin shirme, sai ka koma cikin bid'a. Nan ne zaka tarar da taron ɗaurin aure, nan ne zaka tarar da taron suna, nan ne zaka tarar da taron bakwai, nan ne zaka tarar da taron 40. Mu duk ba ruwanmu da wannan. A gidan sunna ba wannan. Iya abin da annabi ya ishe mu, iya abin da annabi ya ishe mu. Babu kar kai dubi a ai addu'a za a yi. Annabi bai yi ba. Duk son addu'anka baka kai annabi ba. Annabi bai tara mutane ya ce ai taron ɗaurin aure ba. Annabi bai tara mutane ya ce ai taron addu'an ɗaurin aure ba. Saboda haka watsar da shi. Yau Ahlus sunna suna so su mai da shi addini. Annabi bai tara mutane ya ce ai me da ba, ai taron suna ba, ranan bakwai ka kira ka zo ka sa mene a raba dabino. Annabi bai raba dabino a ayyukan ƴaƴansa ba, bai yi ba, ba addini ba ne. Mutum nawa suka haddace Qur'ani a zamanin annabi? Mutum nawa suka haddace Qur'ani a zamanin annabi? Yau an zo an maida abin taro. Wasu ustazai sun maida hakan ma hanyar ci da addini, hanyar wargaza wato ainihin ɓata sunan sunna. A zo a zauna, ga yarinya nan budurwa, a zo a karanta ba, a buɗe mata Qur'ani wai ta karanta, sai kuma iyayenta zo suna mannin kuɗi. Bid'a, bid'a, eh, bid'a. Ahlus sunna sun zamo yan bid'a da sunan wannan, sun shigar da shi cikin addini. To irin waɗannan abubuwan duk musulunci bai buƙatar su, sunna bai buƙatar waɗannan. Mu zauna akan tsarinmu na addini, mu zauna akan tsarinmu na addini, mu zauna lafiya. Waɗannan bakin abubuwan su suke zuwa su zo su wargaza tafiyar sunna, su suke zuwa su zo su shigar da dakhil cikin addini. A wayi gari addinin watan wata rana sai ya bata na asali, sai a zo a zauno zallan bid'o'i za a daura mutane akai. So saboda haka waɗannan abubuwan sai an kore su a cikin gidan sunna. Duk abin da ba su da asali sai an kore su, sai an kore su, sai an watsar da su. Ɗaliban Ahlus sunna, sai kun ji tsoron Allah kun daina neman kuɗi da addini, sai kun ji tsoron Allah kun daina ci da addini, sai kun ji tsoron Allah kun daina ci da ceto tukunna, kafin sunna ta zauna lafiya, kafin sunna ta zauna lafiya. Muna magana da wani bawan Allah, yake cewa ga wani malami nan an sa masa suna wai Sardaunan Maula. Wani ɗan Kala Kato yana zagin sa, yana ce masa Sardaunan Maula. Nace wannan ɗan ƙala ƙaton zindiki ne, zindiki ne. To amma dan Allah, me ya jawo haka?
Sauya tsarin tafiyar sunna, mai da tsarin addini ƙarƙashin maula, mai da tsarin addini ƙarƙashin ci da ceto, mai da tsarin addini ƙarƙashin kwaram, ƙarƙashin raraka, shi ya ja wannan cin mutuncin. Shi yasa muke faɗa, ku ceto rayuwar sunna da Ahlus sunna daga kan maula da bibiyan ƙofofin masu kuɗi. Muna da 'yancin da za mu yi komi cikin addininmu. Muna da 'yanci. Ba mu neme ka ba, ba mu je ƙofar gidanka ba. In ka kawo a gina addini, wani abu ne na daban. Amma baka da zarran da za mu je ƙofar gidanka mu nema a wajenka. Baka isa ba. Masu addini su nemi kuɗi su gina addininsu. Ahlus sunna su nemi kuɗi su gina sunnarsu. A tashi daga kan maula, a tashi daga ci da addini, a tashi daga ci da ceto. Wannan shine abin da ya kamata Ahlus sunna su sawa kansu. So saboda haka wannan abubuwan dukkaninsu abubuwa ne da aka shigo da su cikin addini, wanda dole sai an watsar da su tukunna kafin sunna ta zauna lafiya, kuma a saita kafofin jama'a akan tafiya mai kyau. Mu koma al-islamu safi alal musaffa, tafiyan sunna akan madaidaiciyar hanya mai kyalkyali, wacce ba ta buƙatan ƙasƙanci kuma ba ta ɗaukan wato ainihin tozarci. To sai mu zauna lafiya. Saboda haka ƙirƙiran abubuwa cikin addini a ta sa su, taron rufe tafsiri shi ma a mai da shi addini, duk yana cikin dakhil. Shine taro ne rufe tafsiri an mai da shi biki, wane zai zo daga gari kaza, wane ma ya zo daga gari kaza, sai a requestin ɗin kuɗi daga wajen wasu, a zo ana tsotsan masu kuɗi suna ba da kuɗi. Duk waɗannan abubuwan waye koyar da su? Addini ne? Neman ci da addini ne kawai. Dole waɗannan abubuwan sai an watsar da su. Malamai sai sun nemi sana'an yi, sun tsaya da kafansu. Yayin da zaka rufe tafsiri, ka rufe tafsiri, Allah kai mu shekara na gaba. Ba sai ka tsaya kana roƙo, kana maula, ana maka mene ba, ana maka fadanci ba, kana tara kuɗin kayan sallah na ƴaƴanka ba. Tukunna a ramma na jiran kuɗin kayan sallah na ƴaƴansa, mai tafsiri na jiran kuɗin mene, kuɗin takalman matansa na sallah. To duk irin waɗannan abubuwan sai an mene, sai an tokare su cikin addini, an cire su. Sai mun tsayi da addinin. Na hadu qaumun ne azzana Allahu bil Islam, inji Umar radiyallahu anhu. Yace mutane ne wanda musulunci da ya zo ba kaskanci ya daura mu akai ba, a'a, izza ya daura mu akai, izza ya daura mu akai, ba ci da ceto ba, ba ci da addini ba. Ya za mu yi mu gina addinin da kuɗin aljihun jikinmu? Ya za a yi addinin ya zama mun masa gata, mun raba shi da maula? Har a wayi gari ana mana mene, ana mana gori, wai ku Allahnku kullun cikin roƙo ake a kansa. Abun nufi, wai ku Allahnku ba mawadaci ba ne. Haka wanda ba sauro suke fara. Yau an ce ka bayar, gobe an ce ka bayar, jibi an ce ka bayar, kullun roƙo, kullun roƙo. Ba kuma kai ne kake roƙa wajen Allah ba, wajen mutane kake roƙa. Kaga ka jawa Allah kaskanci. Ba laifi ka roƙa a wajen Allah ya baka, amma ka roƙa a wajen mutane ka fake da Allah da maula, wannan kuma kaskanta addini ne, jawo addinin zagi ne. Ku ilmantar da mutane su koyi hanyar da za su gina addinin su, ba wai a maida addinin ƙarƙashin roƙo ba kullum da zub da mutunci da raraka ba. So saboda haka wannan shine mu abin da muke faɗa. Saboda haka akwai ijtinabul bida'i wal muhdathat, sai an nisanci kirkiran abubuwa a cikin addini ana sa su. Ai alhazru min kulli ma yukhalif hadiyun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo kuna nisantan duk wani abu wanda ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sadaka fannajatu fil ittiba, ya kamata ku gane fa tsira na jikin bibiyan sunnan annabi ne. Wal halaku fil ibtida, halaka na ƙarƙashin mene? Kirkiran abubuwa da cusa su cikin addini, kirkire kirkire, komi biki, komi biki, komi biki. Saboda haka duk addinin da biki ya cika cikinsa, to fitina ya zo wa addinin. Bikin rufe tafsiri, bikin saukan Qur'ani, bikin musabaka, bikin aure, bikin suna, bikin birthday, bikin kaza, komi biki, to kusan fitina ya shigo cikin addinin ku. Sai dai Allah ya kiyaye. Sadaka wajibi ne Ahlus sunna ku ji tsoron Allah, ku gyara tafiyar ku. Sunna wannan ba tafiyar sunna bace. Tafiyar sunna ba ta karɓan bakin abubuwa a cikinta.
Dole ne a zaune akan abin da Annabi ya koyar. Dole a zaune akan karantarwar manzon Allah. Dole a saba wa ƙungiya da ƙungiyanci. Dole a kauce wa ƙungiyanci. Dole a kauce wa ƙungiyanci da ƙin gaskiya. Sai a zauna lafiya. Sai sunna ta sarara, ta yi numfashi yadda ya kamata. Wannan shi ne. Allah ya samu gani. Abu na gaba, wato ainihin akwai al-ikhlasu wan niyya as-salihah. Ana buƙatan ikhlasi. Duk wanda yake buƙatan tafiyan sunna, to wato ainihin ana buƙatan ikhlasi, ya samu ikhlasi da niyya mai kyau. Ay yakuna al-qasdu min al-amali bis sunnati huwa ridallahi azza wa jal. Ya zama manufarka mafi girma wajen da yasa ka zamo Ahlus sunna, neman yardan Allah kake yi. Ba wai dan kawai ka samu babanka dan ƙungiya ba ne ka zama dan ƙungiya ba. A'a, ka zamo Ahlus sunna kana neman yardan Allah akan abin da kake tafiya akai. Kar ka zamo Ahlus sunna kana ce mu salafiyun ne, amma damuwarka shine ka bata ma wani rai, damuwarka shine kai raddi ma wani. A'a, ya zama mene? Neman yardan Allah kake yi, neman yardan Allah. Sannan waliktida bi rasulihi, ya zama kana ƙoƙarin koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Damuwanka kenan. Damuwanka ba ka burge wani ba, ko kuma damuwanka ce kai ɗaliban su wani ba ne ba, ko kuma damuwanka ce ku ɗaliban su da tauhidi ba ne. A'a, damuwanka nemi yardan Allah, damuwanka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata ka sani, malamai suna cewa as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha garaka. Babu shakka ita sunna tamkar kaman misalin jirgin Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya shige ta to ya tsira, duk wanda bai shiga ba to babu shakka zai dulmiya. Allah madaukakin sarki ya sawake. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan riko da sunnansa wa adami tafriti fiha, da kuma rashin wato ainihin wuce iyaka akan sunnansa, da kuma wato ainihin rashin rage wani abu na sunna da kin riko da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa fa alaikum bi sunnati, a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'il rashidin al-mahdiyyin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina muku umurni da ku yi riko da sunnata da sunnan wato ainihin sahabbaina masu shiryarwa, tamassaku biha, ku yi riko da ita, wa addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da ita da fiƙoƙinku, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo ce na hane ku da kirkiran abubuwa a cikin addini, fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk wani abu da aka kirkira a cikin addini bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, duk wani wato ainihin abin da aka kirkira cikin addini to babu shakka duk wata bid'a ne, kuma duk wani bid'a bata ne. So saboda haka ya kamata mu kiyaye. Manzo Allah sallama yana ishara akan cewa lokacin da fitina idan ta yawaita, sharri yayi yawa, fasadi ya yadu, fitina, bid'o'i suka bayyana, to a wannan lokacin idan da ka daure ka yi riko da sunnan manzon Allah, ana cizon ka, ana hantaranka, ka yi riko da sunnan manzon Allah, to Allah madaukakin sarki zai baka matsayi wanda wannan matsayin da karamcin yana gaba da karamci irin wanda sahabbai ridwanullahi alaihim za su samu a wajen Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu yana faɗa yana cewa innal Islama bada'a gariban, lalle musulunci ya fara ne yana baƙo, wa sayaudu gariban, kuma da sannu zai koma yana baƙo. Fatuba lil guraba, sai manzo Allah ce ma dalla da baki waɗanda za su kasance a cikin wannan musulunci din, Ahlus sunna kenan. Kila sai ya ce manhum ya rasulullah, sahabbai suka ce su wane ne ya manzon Allah? Qala sai ya ce alladhina yasluhuna idza fasada an-nas, su ne mutanen da suke gyarawa idan mutane sun bata. Da zaran mutane sun yi ƙoƙarin bata wani abu na sunnan annabi, to babu shakka za su mene? Za su yi ƙoƙari su gyara, kuma za su gyara ne ta fuskan da ya dace. Wannan kenan. Wannan hadisin Ibn Umar, wato ainihin Abu Amr Addani ya rawaito a cikin Sunan, Wanda Ibn Mas'ud shi ma ya rawaito shi a cikin silsilatu, ya rawaito hadisi ne ingantacce wanda Imam Nasir Albani ya inganta shi a cikin silsilatu hadisi sahiha nashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa inna min wara'ikum ayyama sabar. Manzo Allah ce lalle a gaba gare ku ya kamata ku sani a bayan ku kai akwai wasu kwanaki waɗanda za su zo, kwanaki ne da suke buƙatan haƙuri. As-sabru fihi mislu qabdin alal jamri. Haƙuri akan waɗannan kwanakin kamar misalin riko ne da garwashin wuta. Lil amili fihim, duk wanda ya haƙuri musamman a irin wannan lokacin da muke ciki, in kai riko da sunna a ce maka ɗan taratsi, in kai riko da sunna a ce muku ‘yan hayaniya, in wani malami yayi taratsi kuka fito kuka gwada ya saba wa sunnan annabi a ce baku da mutunci. To in kai haƙuri, mislu qabdin alal jamri, kawai gari kai haƙuri, to kamar misalin kai riko ne da garwashin wuta. Amma ka sani lil amili fihim, wanda yake riko da sunnan manzon Allah a daidai wannan lokaci, Allah yana bashi lada mislu ajri 50 rajulan. Allah zai baka lada kamar misalin ladan mutum 50 ya amaluna mithla amalihi, wanda suke aiki kamar misalin aikinka a lokacin annabi. Wa zadani ghairuhu, wato marwayacin hadisin yake cewa an ƙara mun wani bayani dangane da wannan, shine ƙalu, sai suka ce ya Rasulullahi manzon Allah, ajru 50 minhum, za a ba su ladan kwatankwacin wanda suka yi aiki mutum 50 a lokacin su ne? Kala, sai manzon Allah ya ce a'a, ajru 50 minkum, kwatankwacin ladan mutum aikin mutum 50 a cikin ku ake bayarwa. Saboda haka Ahlus sunna matasa, ku tashi ku yi riko da sunna, ku karantar da sunna. Allah zai ba ku lada kwatankwacin irin ladan aikin da sahabban annabi suka yi mutum 50. Amma ka sani banda tsoron kamu, ka sani banda shakkan wani, ka sani banda tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki. Ka karantar da sunna, ka karantar da sunna, kuma kar ka yi gaba da kowa. Kai dai duk wanda ya saba wa gaskiya gaya masa, duk wanda ya kauce gaya masa ya saba lamba, kowa ya shi. Wannan kenan. Saboda haka Allah zai baka lada kwatankwacin ladan mutum 50 na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 4341, Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 358, sannan kuma Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi, ya ce hadisi ne ingantacce a cikin silsilatul hadisi sahiha nashi hadisi na 494. Saboda haka sai ya kara da cewa ya ce humul ladina, wato ainihin yuhyuna sunnati wa yu'allimunaha annas, masu yin aiki da wannan wanda suke samun wannan lada su ne waɗanda suke raya sunnata, wa yu'allimunaha annas, kuma suke koyar da mutane sunna. Saboda haka ya Ustaz, ƙyale malamin da ke ƙoƙarin ya saka aljihu ya mai da kai dan kwaram, ya mai da kai dan maula, ya mai da kai bawan shinkafa, bawan taliya, bawan mene, bawan makaroni. Ka tashi ka karantar da sunna iya iyawarka masallacin anguwanku, ka dogara ga Allah. Allah zai baka kuɗin taliyan da kansa, Allah zai baka kuɗin makaroni da kansa. Ko ba a sa sunanka cikin wanda da ba su shinkafa ba, bar musu shinkafan su ka riƙe Allah, bar musu taliyan su ka riƙe Allah, bar musu makaronin su ka riƙe Allah, ka ga me Allah zai ma. Saboda haka ku daina tsoron talauci. Matasan malamai masu tasowa, ku daina tsoron talauci, ku dogara ga Allah. Allah shi yake bayarwa. Allahumma la mani lima a'taita wala mu'ti lima manata. In ya hana ka ba mai baka, in ya baka ba mai hana ka. Saboda haka ku dogara ga Allah. Ku saki wayannan rubabbun malaman da suka lalace suka mai da addini hanyar ci da addini shine hanyar musulunci. Ku tsaya ku karanta da sunna tsakaninku da Allah, Allah zai azurta ku. Saboda haka wannan shine mafi ƙarancin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye maka shi wanda zaka iya samun falala a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata ku sani riƙo da sunna abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ga duk wanda yake so ya daɗa riƙo da sunna ya zauno a kai, ga wasu abubuwa guda huɗu. Abu na farko, alqiyamu bil wajibat, ka tsaya akan wajibobinka. Wajtinabil muharramat, ka nisanci abubuwan haramun. Kar ka zamo ɗalibin ahlus sunna ne amma kana cin haramun. Kar ka zamo ɗalibin ahlus sunna ne amma kana ci da ƙarya da kwaram. Kar ka zamo ɗalibin ahlus sunna ne amma kana ha'inci, annamimanci da munafurci ya hana ka motsi, kana tsaye a waje guda.
So ka nutsu, ka tsaida hankalinka, ka tsaya akan wajibinka, ka nisanci haramun. Abu na biyu, ijtinabul biɗi al'amaliya, ka nisanci duk wani aikin biɗa na aiki, ka nisance shi. Wal i'tiqadiyya, duk wani aikin biɗa na kuduri a zuciya ka nisanta. Biɗa ta kusa da ta nesa duka watsar da ita, da ka zauna lafiya. Abu na uku, alhirsu ala tatbiqi sunna, ya zama kana kwadayi, kana son sunna. In kaga Ahlus sunna kana murna, ya zama kana son sunna a zuciyarka, ba a baki ba. A in ka so sunna ka ɗabbaka sunna, ka ɗangala wandonka, matarka ka sa ta sa hijabi har ƙasa, ta sa niƙabi. Mala shine sunna ɗin. Ya zama kana alhirsu ala maza, alhirsu ala tadbiqi sunna, kana kwaɗayin aikata sunnan annabi, kana son sunnan annabi, kana son sunnan annabi. Sannan bayan haka wal mustahabbat, ya zama duk abin da annabi ya so a matsayin babin musabar kai ma kana so, abin da magabata na ƙwarai suka gwada musahabi ne suna rayuwa kai, kai ma ka rayu a kansa. Bi hasbi wato ainihin qudratika wastita'atika, gwargwadon ikonka da gwargwadon iyawanka. Abu na huɗu, da'awatun nas ila alkhair, ya zama kana kiran mutane zuwa ga alkhairin da kai ka fahimta. A kasuwar ku ba musu ake yi ba, a'a, nasiha ake wa mutane akan kuskuren su. Ba ka zauna kai ta zabga musu da 'yan kasuwanku ba, su 'yan biɗa ne kuna ta musu, musun da ba fa'ida. A'a, nasiha zaka musu, ka ɗauki wani abu ya kai nasiha a kansa na biɗa da ake yi, wanda zai musu ka bar masa. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Saboda haka ba a yin jayayya sai akan abin da zai amfani. Saboda haka musayya da matasan mu suke yi kusan bai da fa'ida, bai da wani amfani, bai da wani amfani. Saboda haka ba wani inda zai kai ka ga tudun na tsira wannan musu din. To ya zama kana kiran mutane gwargwadon iyawanka. Wa muhawalati islahi wato ainihin zati bayyin, sannan ka dinga ƙoƙari wajen gyara al'amuran mutane guda biyu in sun samu saɓani. Babu shakka wannan su ne abubuwan da malamai suke kira a kansu ga duk wanda yake so zai yi riko da sunnan manzon Allah. To babu shakka wajibi ne a kanka ka yi riko da wayannan abubuwan ka zauna a kansu. Wato ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan, akwai tambaya da aka masa na zama na almuntaka da suke yi, yake ba da shawari wa ɗaliban Ahlus sunna, yace yajibu alayka al-iltizam bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya zama wajibi a kanka ka lizimci sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma ka zauna akai sunnan annabi, ka zauna a kansa. Wal muhafazati alaiha, ka kiyaye tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alla taltafita ila man ya'diluka aw yalumuka fi hadha, kada ka juya baya ka kalli wanda yake zargin ka akan rukonka da sunna da tsayuwarka da jajircewanka da duk abin da kake kana ƙoƙarin a zauna akan sunna. In mutum na zargin ka, kar ka lura da shi, kar ka ma juya ka waye shi, sa kanka gaba inda annabi ya ce magana ya kare, baka da kokonto akan wannan. Saboda haka khususan idza kanat hazihi sunna min alwajibat, musamman idan ya kasance wannan sunna tana cikin wajibabbu allati yajibu tamassuku biha, wanda ya zama wajibi ai koyi da ita, kaman sunnan dan galawando, kaman sunnan tsaye da gemu, kaman sunna ta tsayuwa akan gaskiya da mu'amala da sauransu. Wala ya ce wa idza lam yasil al-amru ila at-tashaddud, amma idza kana al-amru balaga bika ila haddi at-tashaddud fala yanbaghi lak, walakin yanbaghi al-i'tidal wa at-tawassut fi tatbiq as-sunan wal amali biha min ghairi guluwin wa tashaddudin. Yace idan ya zamana wannan sunna din ba zai kai ka zuwa ga ƙetare iyaka ba, to fa lillahi alhamdu. Amma idan sunnan ya zama zai kai zuwa ga ƙetare iyaka kuma ba sunna ce wacce take ta wajiba ba, to babu shakka sai ka tsaya i'tidal a tsaka tsakiya. Ala kulli halin anta musabun insha Allah. Malam ya ce ala kulli halin, matuƙar kai riko da sunnan annabi, to Allah zai baka lada. Wa alayka bitamassuki bi sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wajibi ne akan ka kai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan ashe ya ƴan uwa, dukkanin wanda yake da buƙatan tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana buƙatan kada ya raina wata sunna. Sunnan aswaki kar ka raina ta, Sunnan aske gashin hammata kar ka raina ta. Sunna irin ta wato ainihin dangalawan dokar ka raina. Sunna irin ta wato ainihin mata su fita masallaci kar ka raina. Saboda umarnin annabi ne. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin sunnoni ko wajibabbu, to ka ji tsoron Allah, ka aikata su gurgurdan iyawanka. Saboda haka ya ƴan uwa, yana cikin abubuwan da ya zamo damuwa ma wannan al'ummar shine wasu malaman sun yi sakaci da sunna a yau. Wajen tsayuwan sallah zaka ga malami zai zo ya tsaya kafofinsa sun yi haka, kuma malami ne yana karantarwa, mahalama na tafsiri, halana koyarwa, amma kafofinsa haka. Sai kai ɗalibi ne da ka ji masa kunya. Malami ne da ka ga tsayuwan sunna, tsayuwan sallah bai iya ba, kuma malamin sunna ne. Ya ajiye tumbi a nan, ya haka da kafa. Ko kaga malami ne yana sallah amma na sosai sosai, yana sallah yana waiwaye waiwaye, yana sallah yana share share, yana sallah amma yana shafa cikinsa, yana shafa cikinsa. Dukka wayannan abubuwan baya ana nufin cewa a'a dan ka zama malamin sunna shikenan kawai shikenan wannan ya baka lasisi kai abin da kaga dama ba, riko ka dinga riko wa sunnan rikon sa kai nan kashi ba. A'a, tsayuwa zaka yi akan sunnan yadda ya kamata, shine ke tabbatar da kai malamin sunnan ne. Koyarwan wasu sun ɗauki koyarwan ma wai yanzu su tunda har ba sa jin kunya ma faɗa, sai su ce wai a'a su yanzu ba malamai ba ne, su yanzu ƴan kasuwa ne. Alalin ya tafi ya je yayi karatu, yayi digiri, yayi masters, yayi PhD, ya kusan zama professor, amma yanzu ya ajiye koyarwa. In kai magana sai ce shi ba malami ba ne, shi dan kasuwa ne. Shi dan kasuwa ne. To me yasa ka tafi Jami'atul Islamiyya ka je kai karatu? Me yasa aka baka ilimi, aka baka dukiya, aka lura da lafiyarka, aka lura da kuɗin jirginka, ka je can kai karatu, kuma ka zo ka kasa sauke nauyin da yake kanka? Me yasa? Me yasa? So saboda haka tafiyar sunna karantarwa ne, malami yayi aikin, kuma sannan ka nemo ilimin ka zo ka yaɗa shi gwargwadon iyawanka. Kar ka ce a ni yanzu dan kasuwa ne ba ruwa na. A'a, ba laifi ba ne ka dakatar da hidiman karantarwar na dan wani lokaci, ka je ka nemi kuɗi dan ka kafa da'awarka. Amma ya zama karantarwan ka bari saboda neman duniya, ka bari yanzu kai in an yi magana ka ce kai ba malami, kai yanzu ba malami ba ne, kai yanzu dan kasuwa ne, kai yanzu ba malami ba ne, kai dan jarida ne, kai yanzu ba malami ba ne, kai ma'aikacin gwamnati ne. To wannan kuma ci baya ne, kuma abun kunya ne ga wanda ya je karanto sunna, wanda al'umma suke da buƙatan jin sautinsa. Ta iya yawa masallacinsa ma sai ya kai shekara bai je ba, wani ma sai ya kai wata biyu bai leka wajen ba. In kai magana sai ce shi yanzu ba malami ba ne, shi yanzu dan kasuwa ne, shi yanzu dan jarida ne, shi yanzu dan kaza ne, shi yanzu kaza ne. To wannan abun kunya ne. Ina ilimin da ka karanto, ina amanan da ka karɓo a wajen Larabawa, ina kajinsu da ka ci, ina kuɗin jirgin da suka biya maka? Duk baka ji tsoron Allah akan wannan ba. To ka koma ka je ka masallacinka ka karantar da al'umma. Al'umma suna da buƙatar ka, ka karantar da su. Kuma ka ji tsoron Allah ka karantar da sunna na gaskiya, shine yadda magabata suka zauna akai. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka wannan turmi na farko ne mai suna A Tafiyar Sunna, zama na farko. Kuma insha Allah ta'ala muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna, ya daura mu akan sunna, ya daidaita digadigan mu akan tafiyar sunna. Allah ka daura mu akan daidai insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, takaitaccen karatu za mu yi, sai mu ba da dama wa al'umma na kiran waya insha Allah. Yanzu za mu mun buɗe waya kira ta WhatsApp insha Allah ta'ala. So insha Allah ta'ala za mu iya receiving ɗin calling yanzu. Namban da za a kira shine wanda muka ɗaura a kai. Gashi nan insha Allah. Na'am. 070 39 88 317. Na'am. Na'am. So yanzu insha Allah ta'ala za a iya kira. Mun buɗe WhatsApp call kawai, WhatsApp call ne. In mutum ya kira ta normal call ba zai shiga ba, sai dai ka kira WhatsApp call.
Insha Allah idan mutum ya kira ta WhatsApp call zai samu insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. So saboda haka wannan maudu'i ne wadda dama muka ce mu tattauna shi dangane da wato riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da ya kamata kowa ya ga nan nan. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana yin lafiya.
Alhamdulillah malam, wa ke tare da ku?
Alhamdulillah, yin sallar lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
Ɗalibi ne daga Maiduguri.
Wane ne? Sunan bai fita ba.
Ɗalibi ne daga Maiduguri.
Okay, na'am, daga Maiduguri. Ka saurari abin da muka yi magana kai?
Wallahi malam ban saurara ba, amma daman ina buƙatar mu gaisa sai kuma Allah aka wannan hanya.
Okay, to alhamdulillah.
Masha Allah. Malam muna sauraron karatu, Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka.
To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin amin, Allah ya kaɗe hawo.
Amin amin amin. Allah ya dace da mu malam. Ahsanallahu ilaikum. Eh, da Allah idan an kira a takaita gaisuwan nan, mun fi son wa'inda za su wanda zai yi magana dangane da abin da aka tattauna kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke tare da mu?
Hello, ya shek, kuna tare da Malam Umar da Kano.
Ok, barka Malam Umar, ya gajiya, ya Kano da Kanawa?
Allah alhamdulillah, mun gode Allah.
To alhamdulillah. Ka ji abin da muka tattauna na maudu'in da muka yi magana kai?
Eh, na sassaurara amma dai ba duka ba gaskiya.
Ok, to kana da ɗan wani tsokaci ko ƙarin bayani a kai?
Eh to, ni ƙarin ko in ce ɗan tsokacin da zan yi shine
Na'am.
dangane da su malaman da suke kiran kansu cewa wai ko su yanzu 'yan kasuwa ne haka ko suna aikin gwamnati ne haka.
Na'am.
Sai nake ganin to ai da sai su ajiye karantarwar.
Na'am.
Sai su fito su gaya wa duniya cewa su yanzu sun bar karantarwa, sun tafi tafarkin cewa su yanzu za su nemi kuɗi ne ko za su yi wani abu da irin na capacity haka dai.
Haka.
Yawwa, to sai su fito sai su ringa bayyana wa mutane dan ana musu kallon malamai ne ai.
Haka ne.
Yawwa, to shine ya kamata duk sai a ƙara musu bayani da wannan malam.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Allah
To ai shine magana gaskiya.
Na'am.
Amin summa amin.
Na'am. To Allah ya datar da mu.
Yawwa to amin summa amin.
Na'am. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Maganan da Malam Umar yake shi ne, ya ce malaman da suke yin magana akan wannan batun capacity din, ya kamata sai a tunatar da su akan cewa su sake magana su kama aikinsu. Na'am, wa alaikumus salam.
Na'am, kana tare da Sahaba Aliyu Lawan, ina kiran ka daga Abuja.
Malam Sahabi daga Abuja, ka ji abin da muka tattauna?
Na'am, na ji sakamakon ji gaba ɗaya ba, amma dai na ji sakamakon ban daɗe da hawa online ba na karanta.
Ok, na'am.
Ya she kuma cikin ikon Allah sakamakon ɗan abubuwa da suka gabata, gaskiya na daɗe ma bana social media sakamakon bani da waya, gaskiya na ɗan na kasa ina Matuƙar alhinin rashin sauraron karatukan ka a farko.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ya sani ina karuwa, yana fahimta sosai game da abin da ya shafi harkar sunna a wannan ƙasa ta mai albarka, irin gwagwarmaya da kake da fahimtar da matasa da shauran ɗaliban ahlus sunna su fahimci ya sunna take.
Gaskiya.
Gaskiya ina matuƙar alfahari da kai, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da mu gaba ɗaya.
To amin. Allah
Abin da ya dace da manyan malamanmu na sunna su gane, su fahimci abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, su fahimci rayuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam, su dubi rayuwar Sheikh Albani Zaria, su dubi rayuwar dakta da ya mutu kwanan nan, Allah masa rahama gaba ɗaya.
Amin. Amin. Amin.
Sun tsaya sun karantar da sunna yadda ya dace, ba sa munafunci, suna bayyana sunna yadda ya kamata.
Haka ne.
Amma wani irin ƙalubale suka fuskanta? Amma yanzu dukkan mai hankali idan ya tuna wa'annan bayan Allah yana cewa Allah masa rahama, Allah ji kansa. Amma malamai sun koma kawai abin da suka sa gaba sai sanya manyan riguna zuwa wurin 'yan siyasa, ba sa abin da ya kamata. Ga ɗalibai ahli suna ba su fahimci tauhidi yadda ya kamata ba, amma a ta rigingimu akan duniya. In ka ji sun fito suna wani ihu manyan malaman akan an taɓa ƙungiyarsu ne, ba abin da ya shafi sunna ba ko tauhidi a ƙasar nan.
Gaskiya.
To haka wannan babban ƙalubale ne ga dukkan wanda yake da aƙida ta ahlus sunna. Dole abin ya ƙona mai rai, in dai mai kishin sunna ne, to dole ya ji zafi. Kamar kana yawan ba da misali da malamin mu Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ƙara masa lafiya.
Amin, amin, amin.
Kana yawan bayani a kansa, wallahi na gamsu da tafiyar sunna sosai, na gamsu da abin da Malam Yahaya yake a kai.
Haka ne.
Mutum ne wanda ko kallon gaba baya yi, idan ya sa littafin nan gaba kawai, ko tema daɗi ko kar tema daɗi, in dai ya karanta to sai ya fassara. Amma malami yana tsoron bayyana sunna saboda kada jahilai su zage shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya kamata manyan malamanmu na suna manyan malamanmu ya kamata
Shine su alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah
Amin ya hayya qayyum.
Shi yasa muke faɗa akan cewa in ka duba, ina cewa masalan yanzu malamin da bai iya jure zagin social media ba, kana ganin zai iya fita fagen fama idan jihadi ya kama? Ya kamata su fahimci cewa ƙalubalenmu da Allah maɗaukakin sarki bai haɗa mu da takwabi ba a wannan lokacin, kasancewan babu jagora da zai fito ya ce mana hayya alal jihad a kama hanya. Babu wani jagora guda ɗaya. Sai ranan da sarkin musulmi ya ga cewa jihadin da da fitar musulunci ne yayi shela akan a fito. To jarraba wanda Allah ya ma wannan al'umman da malamai masu karantarwa shine Allah ya jarabce su da masu zagi, Allah ya jarabce su da wanda ba su fahimci addini ba. To kai naka fagen faman kenan. To amma idan baka iya jure zagin social media da zagin yan comment section ba da suke zagin ka saboda mene? Saboda kana karantar da sunna ba. To kana ga idan da yaki ne zaka iya shiga gaba? Wanda zaka ba da jini? Wanda bai yadda a taba mutuncinsa saboda addini ba, to kana ga zai iya yadda a taba jininsa saboda addini? Wannan shine kalubalen da ya kamata kowa ya duba. So saboda haka tafiya ce wacce gyara muke buƙata. Dole ne kowa akan wannan hidiman addinin ya ɗauka fa shi fa ba a bakin komai yake ba, addini ne kawai a gabansa. Kafin tukunna sai addinin mu kai shi inda ake so ya kai, insha Allah ta'ala. So wallahi maganan da wannan malam sahabi yayi, maganar sa alahida ƙwarai da gaske. Magana ne muntaha sidik. Wannan ita ce kashin gaskiya na gaskiya sosai ƙwarai da gaske. So saboda haka fatan da muke yi shine Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki kuma ya sa su gane. Allah ya datar da mu. Ga wani nan bari mu abin nan ɗinsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan network ɗin sam ya abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke tare da mu?
Ana magana da Tijjani daga Bauchi.
Okay, na'am, Tijjani daga Bauchi.
Eh.
Ka ji program ɗin da muka yi?
Mun ji program na malam yayi.
Okay, to ba laifi. Kana da wani tsokaci ko ƙarin bayani?
Tsokaci na nan shine malam, game da shi wannan program da aka yi.
Na'am.
Shi ne wato su waɗanda suke wannan bayani za mu iya ba su uzuri ta ɓangare ɗaya.
Na'am.
Lura da idan mutum ya san bai da tadkiki a ɓangaren abu, yana da kyau ya tabbatar kafin ya shiga ma abu.
Na'am.
Zai fi zama wa aibu wanda yake wato da rauni ɓangaren abu na shiga mata kai tsaye. Na ganin malam ko ne zai ce akan wannan.
Ito, rauni kaman yaya? Ɓangaren karantarwa?
Ɓangaren karantarwa ko da'awa misali, sai ya zama kuma shi mutum yana da ƙoƙarin son ya yi haka ɗin, to amma yana da rauni matuƙa, yana jawo ma su ahlus sunna da kusan aibu ne ko duba da a fahimci nasi zai zama da rauni. Bayan nan kuma ko karan.
Na'am. Assalamu alaikum. Okay. Assalamu alaikum.
Malam zai faɗa.
Na'am, Malam Tijjani. Eh, muna jin ka. Na'am.
To muka ce malam me zai faɗa, me zai yi tsokaci, me malam zai yi tsokaci game da
Na'am. To ina fahimci maganar naka.
wannan ita ya kai ba.
Okay.
Bayan nan bai
Maganar naka kaman mutumin da aka samu yana da rauni ko ta ɓangaren zuciya ko kuma ta ɓangaren karatunsa bai kai ba.
Mutane ke cewa gaba rauni matuƙa, yana da bukatuwan cewa shi kansa ya kuma ya kula da abin da ya so isar, idan ya samu tamakkuni a ciki, ya samu gogewa a ciki, yanda zai wato fahimci saƙon da kyau kafin ya isar.
Na fahimci maganar naka.
Yana da rauni.
Abinda shari'a ta tabbatar, shari'a bata tabbatar da sai kai tamakkuni ka fara da'awa ba. Abinda manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Mu al'umma ce kamar yadda ka sani, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba ai. Akwai mutanen da kasantuwan sai ka zamo kaman babban malami. Sai ka zamo babban malami, wannan ai ba kowa ne ma Allah yake masa baiwan sai ya zamo babban malami ba a cikin al'umma. Shi yasa ko da ƙarƙashin falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin su ba dukkan ne suka haddace Alqur'ani ba. A cikin su akwai wanda ma yake da abin da ya iya ayoyi 10 ne a cikin su. To amma hakan bai sa ya iya ɓoye abin da ya iya ba, in ya fita zuwa ga al'amsar kasuwancinsa suna yin da'awa gwargwadon iyawansu. Kuma sukan fitar da gaskiyar abin da suka sani. Ko da babu hadisi, ba su kawo nassin hadisin ba, to mutum zai iya karanta abin da ya sani na gaskiya, tun da gaskiyan ba ta ɓuya, musulunci gaskiya ne a cikin ta gaba da baya. To abin da muke faɗa kenan. Maganan cewa a kashe gwiwa ɗaliban ilimi. Maganan cewa a kashe gwiwan ɗaliban ilimi cewa sai idan ɗalibi ya tara karatu kafin tukunna ya fara da'awa, wannan baya cikin tsarin musulunci. Ba inda annabi ya ce sai ka zamo dakta tukunna kafin ka fara karatu, ka fara karantarwa. Ba inda annabi ya ce sai ka haddace hadisai 10,000 ko 12,000 ko ya ka haddace Qur'ani daga Bakara har Nasi ka san ma'anansa kafin tukunna ka fara karantarwa. Babu inda shari'a ta faɗi wannan. Shine. So saboda haka wannan farfagandan shine farfagandan da ya gajiyar da wasu ahlus sunna suna da tarin ilimi a kansu suka kasa karantarwa, da kuma tsoron naƙadi. Wai suna tsoron wai me zai biyo baya, za a zo a ce baka iya ba, za a ce baka da tamakkuni. A to ka gaya mun wanda ya zama da tamakkuni ba tare da ya koya ba. Gaya mun. Yau aka wayi gari cewa masu karantarwa za su bari sai ran da ka samu tamakkuni tukunna kafin ka fara karantarwa. Su kuma waɗanda suke da tamakkunin, duniya ta riga ta lulluɓe su da son duniya da ɓoye gaskiya ta riga ta lulluɓe su. Kai, hakki ne ma karantar da addinin musulunci hakki ne akan kowane musulmi, sai dai abin na zuwa ne gwargwadon iliminka, abin da ka iya. So saboda haka wannan ba dalili ba ne na cewa Wai sai kana da tamakkuni tukunna kafin ka karantar. Wannan ba dalili ba ne ta kusa kwata nesa, wannan ba dalili ba ne. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai malam, mun wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Wa ke kira kuma daga ina?
Malam Abdulrazak ne daga garin Suleja, Niger State.
Okay, Malam Abdulrazak daga Suleja. Muna sauraron ka. Ka saurari program da muka yi?
Kawai san Yawa, kawai na kira ne dan gaskiya ban saurara ba, kawai na kira in gaishe da kai.
To Malam Abdulrazak, muna ina amsawa.
Ma Barka da sallah.
saka muku da alkhairi. To alhamdulillah, kullu antum bi khair.
To Allah gwiwa ka taimaka, Allah ya tabbatar da mu akan su.
Allah Amin.
Yawa, Allah ya ji kan dakta, Allah ya kan dakta.
Shukran. Amin, amin, amin. Nagode.
To.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dakta barka da dare.
Barka malam, ya gajiya?
Lafiya kalau, ya gida da ayyuka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Ka ji program ɗin da muka yi?
Eh, na ji program ɗinka, ina nan daga Algeria ne, Alhassan da Hassan Sale.
Okay, Malam Alhassan daga Algeria. To, kana da tsokaci ko isar da wani sako?
Ni da isar da wani sako wanda nake ƙoƙari, dakta, ana iya bakin ƙoƙari, sai dai in ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya sa a cikin mizanin ayyukan alkhairi, Allah ya karɓe ka lokaci na akai shine malaman capacity akan ulama'u, akan ya zamana malamai ne sun riga gashi dai a duniya kamar sun riga sun fahimci addini, to amma dai ɓangaren ɗan galawando an riga samu lokaci a nan waje. To shine abin da nake so a riga a ƙara jaddada musu, da dai ana faɗa musu, to a riga a ƙara musu tsokaci akan hakan wajen ɗan galawando ya zamana suna cika wannan su. Yawwa, shine abin da nake so, saƙon da ke so a riga a ƙara jaddada musu, ya zamana in ka faɗa ka aiki da shi, kamar yadda Allah ya ji kan Malam Idris Abdulaziz yana aiki da abin da yake faɗa, to ya zamana in kun faɗa kun isarwa da ba ya zamana kuna amfani da wannan abu. Amma yanzu za ka ga malami kamar ya fahimci addini, amma in an zo magana ɗan gyallo za ga wanda shi a ƙasa yana yawo Abuja, daga Abuja ya tafi kaza da kaza ya tafi kaza.
Gaskiya ne.
Wallahi to shine abin da nake so, in ba kai din ba ana ganin da dai babu uslubin magana, kai ne kake isar da saƙon, saƙon ya isa inda yake so isa.
To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Su kuma Allah ya sa saƙon ya kai musu. Dan lalle matsalan wannan batun kusan ma ai suna so ma su maida ma kaman ita yanzu sunnan ɗan galawando kama na so a maida shi ma kaman zafin kai ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Fahimta kaman haka suke so su maida abun. Dan sunnonin ne suke ta bi ɗaya bayan ɗaya ana daddakile su, kuma ana cewa malaman sunna ne. Kaga akwai matsala.
Gaskiya dai akwai matsala. Ce malami ya je ya karanci shari'a, ya je ya karanci addini, amma ka zo ka same shi da tawaya wajen ɗan galwado da ka riga ka san abin nan sunna ne, na ɗaya daga cikin sunna, ka karanta ka gani, amma saboda maganganun jahilai da gamsar da wasu wanda kake da buƙata ka ga mutum hakan yana kushe hakan, wanda in ka ɗan gari ma za su dinga ganin abu haka kamar wani bakon wani abu a tattare.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu.
Wallahi sako Sako yana isar da a ci gaba da tunatar da bayan Allah, abu ne daman a gudu tare a tsira tare.
Amin. Haka ne, haka ne. Allah ya datar da mu. Wallahi maganan malam wannan mutumin Algeria din, maganan sa ne ya tunatar da ni wani abu. Yau idan ka duba kusan kaga sunna ta maganan wando tana neman ta zama wani abu na daban a wajen malaman sunna. Kai kana iya haɗuwa da wani, sai idan ya ganka, in ya san kai kana iya bakin ƙoƙarin ka tukunna, sai ya fara ƙoƙarin zai naɗa wandonsa ya maida ita sama. Kaga wani abun kunya ne a matsayinsa na malamin sunna, amma ɗaga wandon ya zama masa aiki. Kazalika yanzu sun fitinu akan mas'ala ta maganan ɗaukan hoto. Ɗaukan hoto haramun ne, haramun ne, amma ƙarfi da yaji an ɗauke ta an sa ta a baya. Ita ana so a gwada cewa akwai wata fahimta ta daban, akwai wata fahimta ta daban. Sannan kuma duk wanda yake da wata fahimta wacce take ba irin tasu ba, Akan wani abu, to su fa ba sa bashi uzuri, ba sa ɗauka a'a wannan fahimtarsa ce da ya kamata a masa adalci. A ina ne su suna da su saboda son kai, saboda son kai, duk abin da suka fahimta in fahimtansu ne, ko da na haramun ne suke da wani tawili, to wannan abin za su samu makali a kansa su makali. Amma idan wata sunna ce kuma su suka ƙi su ɗabbaka ta suka kashe ta, to baka da ikon kai musu magana a kanta, ko kuma baka da ikon ka ce wannan sunnan ya kamata ku yi amfani da ita kan wani abu. Sai su fassara ka da zafin kai, sai su fassara ka da mene, da jahilci, sai su fassara ka da baka san me kake ba, sai su fassara ka da baka da tamakkuni, baka da fahimta akan wasu abubuwa. To amma wannan dunna zuwa ne idan ka saba wa fahimtar su, amma yayin da kake kan fahimtar su, to duk abin da kake kai daidai ne. To wannan tsagwaron son zuciya ne. Kaga sunnan taka wando, sunnan dangala wando, ana so a batar da ita, su koma suna takewa. Haramcin ɗaukan hoto ana so a halatta shi. Kaga wannan fitina ne cikin al'umma, kuma a ce malamanta ne suke gabatarwa, kuma na sunna da sunan sunna ake wannan abin. Dole ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wannan kenan. So saboda haka gaskiya abin da yake tabbatacce kuma sananne shine wajibi ne kowa ya yi riƙo da sunnan nan gwargwadon wato ainihin iyawarsa, kuma gwargwadon abin da ya san insha Allahu ta'ala wannan abin in ya riko da shi da ya kai shi tudun nasira. Allah ya datar da mu. Na'am. Na ga wani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh.
Na'am.
Yawa, Malam Umar ne dai daga Kano ya dawo.
Okay, kai ne ka dawo, to muna jin ka, mutanen da suna da yawa. Bismillah. A taƙaice ka takaita.
Yawa. Na ce dangane da matsalar su ya ke da suna, amma afuwan nan ka wani matsala ne na su Malam Musa Lukuwa na Idi da suka yi ran da muka cika azumi.
Na'am.
Eh, na ga akwai malaman da suke irin musu haka raddi wanda bai dace ba, kuma na taɓa jin wani bidiyon ka da kake magana akan cewa ka fahimci su irin nasu fahimtar haka.
Na'am.
Da kake cewa ka fahimci su, kai ka fahimce sosai, amma dai kai kana da fahimtar ka bi sarkin musulmai.
Sosai.
Yawwa.
Eh, ai yana cikin maganan ka, duk da dai ka fitar da mu akan maudu'i, bayani kaɗan zan yi akan wannan. Matsalan su Malam Musa Lukuwa da tsakaninsu da wasu cikin malaman Izala waɗanda har aka fito aka gaya masa bakar magana na jahiltarwa, wanda wannan son zuciya ne da kin gaskiya. Kaga wannan matsalar? Ni matsalan da ke tsakaninmu da su, fahimtan sunan ni na fahimce su da kyau. Kuma abin da na fahimta shine iya matsayar da su Malam Musa Lukuwa suke tsaya kai ba wai tsagwaron son zuciya ba ne ba. A'a, iya gaskiyar su ne da abin da suka fahimta. Kuma malaman nan sun riga sun sani wannan abin da suke fahimta din a kansa akwai magabata da suke da wannan fahimtar. Akan maganar ikhtilaful matali. Shine akwai wannan. So to amma abin da ya bani mamaki shine ya za a yi malamin da a yau yake ganin cewa ɗaliban ilimi idan suka tashi raddi suna hawa kansu suna musu raddin da ba daidai ba ne har su ce sun musu rashin kunya a matsayinsa na bijimin malami, yaya za a yi wannan malamin shi ya fito ya kalli malamin da ba sa'ansa ba ne shi ma ya gaya masa wannan maganan haka har ya jahiltar da shi, alhalin ya riga ya san wannan fahimta akwai magabata a kanta. So ni fahimtan da yake tsakanina da su akan wannan maganan shine ni ina da kyakkyawan fahimta akan abin da suke kai, ba son zuciya ne tsagwaranta ba, suna da hujjojinsu da abin da suka kafu da shi. To amma inda nake da bambancin fahimta da su guda shine ni ba zan yi sallah ba sai tare da me? Sai tare da ranar da mutane suke sallah. Shine inda zan ga watan, ni ina da fahimtar cewa in na gani ni kadai na yi bayani ba a yadda ba, to ba zan yi sallah ba, ni sai washe gari zan yi da mutane. Su da suke ganin za su yi abun nan ɗinsu, za su yi sallan da suna da dalilan da suka kafu da shi, shikenan. To amma abin da ya daure mun kai shine shi malamin da ya fito yake zagin su, yake cin mutuncin su, har yake kiran babban malamin da ya girme shi ya tsofe shi da jahili. Shi fa yana da fahimtar ɗaukan hoto, har ya buga littafi akan ɗaukan hoto halal ne. Shi wannan malamin Ya buga littafi akan ɗaukan hoto halal ne. Na duba littafin ne ma ko zan gani yana kusa ne in gwada shi littafin. Ya buga littafi guda ya buga akan ɗaukan hoto halal ne, amma kuma fahimtarsa wannan na ɗaukan hoto halal ɗin ne bai sa shi a jahiltar da shi ba. Kuma ya zaunu akan fahimtarsa ce, yana da yaƙini duk da yana da hadisai ingantattu da suka gwada cewa hoto haramun ne. To amma me yasa shi ba a fito aka ce masa jahili ba ne? Saboda ya inganta kallon hoto, ya inganta ɗaukan hoto, ya bambance tsakanin photographer da wane ne. Sai shi ya zaunu akan fahimtarsa ce kar a jahiltar da shi. Amma fahimtar su Malam Musa Lukuwa, tunda ba sa cikin ƙungiya, su ba ƴan ƙungiya da ƙungiyanci ba ne, to yanzu su jahilai ne akan wannan fahimtar. Amma shi fahimtarsa da ya halatta yin hoto, shi ba jahili ba ne shi. To wannan abun yana cikin tsagwaron son zuciyar da ya bani mamaki. Na rasa ta yaya za a yi malamin sunna mai ƙoƙarin kare sunna da kare gaskiya zai ɗauro akan wannan abun. Shi fahimtarsa da ta saba wa hadisan Annabi, ta saba wasu magabata almu'asirun, wannan shi ba zafin kai ba ne, shi ba jahilci ba ne. Sai fahimtar waɗanda suke da magabata su shine jahilci, shine zafin kai. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da yake damun malamai a ƙasar nan. Duk lokacin da ya zama na matsalar su, matsala in ta shafe su, to wannan ita ce matsala, kuma za su bata kariya. Amma duk matsalan da ya zama na ta ci karo da tafiyar ƙungiyar su ko kuma tsarin su, to za su yi faɗa da ita, za su yaƙe ta iya iyawansu. To kaga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kyauta kawai. Saboda haka wannan maganan matsayata kenan, ni na fahimce su da kyau, kuma abin da nake kai kenan. Akwai inda muka haɗu da su, akwai inda muka rabu. Inda muka rabu shine akan maganar sallah. Amma wannan rabuwan da muka yi da su bai kai har a ce za a jahiltar da Malam Musa Lukuwa ba. Wannan tsagwaran son zuciya ne da kiyayya, ba wai saɓani ba. Dan su yanzu malaman capacity su gaba suke, in ka saba musu gaba suke da kai, ba saɓani suke da kai ba. Wannan shine matsalar su. Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kawai jumla ce itiradiyya, ba maudu'in mu ba ne. Allah ya samu dace Malam Umar. Khairan insha Allah. Na san abun ya fito ma fili yanzu. Eh, Allah ya datar da mu. Khairan to insha Allah. Yawa. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Akaram kallah.
Malam.
Sannu da aiki, barka da warhaka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ya ko. Alhamdulillah ya ƙoƙari.
Ka ji program ɗin da muka yi?
Na ji sosai, na ji program sosai, na saurara tun daga farko.
To Allah ya samu dace. Kana da tsokaci ko ƙarin bayani?
Gaskiya ni ko ina bugo da ƙara jaddada maka, ƙarfafa maka gwiwa da ƙoƙarin da kake, Allah ya ƙara ƙarin gwiwa, ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Na'am. To Allah madaukakin sarki ya
Amin. Suna na Sagiri Idris Rabi'u.
Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya sa mu Allah.
Allah ya Amin, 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 dakta, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin, amin. Allah ya da mu. Sallallahu ilaikum.
Amin, amin da Na'am, da kun da tashin lafiya.
Yawa. Khairan insha Allah. Yawa. Assalamu alaikum.
Ƙara jaddada maka, ƙarfafa maka gwiwa da ƙoƙarin da kake, Ƙarfin gwiwa.
Assalamu alaikum. Na'am, wa ke tare da mu?
Abba daga Kano.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Yawa, muna jin ka malam, daga ina?
Abba daga Kano.
Malam Abba daga Kano to. Malam Abba, me zaka ce? Ka saurara abin da muka faɗa?
Ya saurara, amma na tari abun nan din ne ba da farko ba.
Ok, to kana da wani ɗan tsokaci ko ƙarin bayani da zaka yi?
Eh, akwai.
To, bismillah, muna sauraron ka.
Yawa, ni tsokacin da nake da shi akan malamai waɗanda na Ahlus sunna.
Na'am.
Waɗanda sun zama kamar mudubi waɗanda ake kalla a fahimci suna daga gare su in sun abun nan To amma mafi akasari waɗansu daga ciki zaka ga ba su da bambanci da 'yan bid'a.
Subhanallah. Na'am.
Ta wajen tsayuwar sallah da aka yi magana, zaka ga tsayuwar ƙafafunsu ba ta tsaya yadda ya kamata ba.
Haka.
Malamai kuma sannan kuma ba sa ɗangala wando, sannan kuma ɓangaren
Na'am.
suna haka. Za ga duk abubuwan da yake bid'a ne, waɗansu daga gare su ma ake gani.
Haka ne.
Kuma a matsayin su na malamai waɗanda ake kallon su ahlus sunna. To gaskiya na ji kai bayani akan wannan abun nan ɗin sosai. To
Na'am.
Hello?
Na'am, muna sauraron ka, muna sauraron ka, Malam Abba. Eh.
Ba shi da kyau, ba na ji sosai. Hello, assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, muna sauraron ka. Eh.
Yawa, to na ji ka yi magana akan wannan ɓangaren.
Na'am.
Na ji daɗi sosai wallahi, saboda duk kusan matsalolin da ka faɗa a nan za ka ga malamai ne waɗanda na sunna ne, amma kuma duk irin waɗannan matsalolin daga gare su ake samu.
Gaskiya ne. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon.
To a ƙarshe kuma ina maka fatan alheri, Allah Ubangiji ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, ya ƙara tabbatar da kai akan sunna da mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Allah ya daɗa tabbatar da mu.
Allah
Allah ya daɗa tabbatar da mu. Allah ya saka ma da alkhairi. Lalle maganar da Malam Abba yayi, matsaloli ne waɗanda lalle suna damun mu. Shine a wayi gari malamin sunna ko wajen sallarsa idan ya zo tsayuwa haka zaka ga kafofinsa sun yi gefe, tumbinsa na gefe da sauransu, ko yana susa kuma ana ɗaukansa. To duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ya kamata malamai su ji tsoron Allah a gyara, dan su ne madubi na al'umma. Allah ya sa mu dace. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Malam, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai, wa ke tare da mu?
Ina magana da Isa Salafi Garu.
Eh, Malam Isa As-Salafi gwagwarmaya. Gaskiya ne. Na Malam Isa As-Salafi Garo.
Ya shiga.
Yaya gajiya?
Barka da lokaci, an yi sallah lafiya?
Barka.
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Yaya sunna dai, sunna dai.
Wallahi to ya gida, ya harkoki? Wallahi ba ma sa karatu, wallahi hawa na kenan, dan tun rana waya na ba data.
Gaskiya
Sai yanzu na hawa nake gani yake sa to bari in shigo ko ga da malami in yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Malam As-Salafi, ya mutanen Garo?
Wallahi alhamdulillah, ban riski karatun ba, ban san ma ya kan me ake tattaunawa ba.
Ok, mun tattauna ne akan muhimmancin riko da sunna a tafiyar sunna, irin yadda wasu malamai suke da aka ga su ahlus sunna ne amma wando babu, tsayuwar sallah ba a iya ba, kuma abubuwan sunnan duk dai an ajiye a baya kawai, amma dai an lankaya musu sun shiga rigan sunna suna ta tafiya a ciki, amma duk abubuwan sunnan ba sa tadbikin sa.
Gaskiya ne. To ya kyau, Allah ya saka da alkhairi.
So wannan shine zama na ɗaya, in Allah ya da za mu sake zama na gaba, za mu ƙara in ka tara in ya so kai mana bayani yadda ya kamata.
Yaushe shi ne za ya zama na biyu, sai mu tara insha Allah. Wannan ɗin ma dai za mu koma mu saurara.
Za mu faɗan Allah ya da ran da za a yi insha Allah ta'ala za mu faɗa.
Tara insha Allah.
Allah Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Yawwa malam.
Amin, amin, sai an jima.
Khairan insha Allah. Yawa Isa sunna kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So ya ƴan uwa, ƙwarai da gaske, sunna ba tana nufin magana ba ne na baki, sunna na nufin aiki. Aikin nan kuma ba kawai zallan malamai ba, a'a, hadda mabiya. Kai ma kanka, ba wai malamai ba, kai ma kanka da kake magana, kai ma kanka ana jiran, ana kuma buƙatan aikata sunnan tattare da kai. Yayin da kake cewa kai ahlus sunna ne, yayin da kake cewa kai dan ƙungiya ne, amma kuma a wandonka ba sunna, mu'amalanka ba sunna, gemunka ba sunna. To an kai ma matakin lokacin karantar da sunnan ma kana ganin baka da shi. To kaga akwai matsala matuƙa sosai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Ƙwarai da gaske.
Inda kowannen mu yake da kurakurai, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ikon gyarawa. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Insha Allahu ta'ala, ina ga za mu taƙaita kiran nan insha Allahu. Saura minti, to bari mu ɗaga, ga wani ya shigo. Na, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Malam, barka da dare, an lafiya?
Barka, lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya ijtihadi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Na godiya, wallahi ban samu tarar program ɗin ba, na tara na ga awa ɗaya ta ɗan yi nisa, kawai dai na kira ka ne maka fata alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara himma, Allah ya ji kan dakta, Allah ya ji kan dakta. Wallahi muna tare da ku, mun yi bakin ciki sosai matuƙa. To amma bakin cikin ya zama abu ne wanda yake mun san tunda mutum yana kan gaskiya, to gaskiyar nan Allah da Allah ba zai tozartar da wanda ya tsaya akan ta ba.
Amin. Gaskiya ne.
Da kana magana da Muhammad Awal daga nan da Jaba, karamar hukumar Fagge a nan Kano.
Okay, Malam Muhammad Awal daga Fage. To Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, nan yawwa, muna godiya, muna godiya.
Allah ya kara.
Ya malam, wannan lambar ka ne ko?
Eh, insha Allah ta'ala shi muke amfani da shi zai program, Allah yadda.
To ina maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara yawa, na gode, na gode, yawa, na gode.
To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ga wannan bawan Allah shi ma ya jima yana kira. Na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Na'am.
Na
Lafiya kalau malam, alhamdulillah. Sannu.
Na maka fatan alkhairi.
To Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Amin, amin malam.
Yawa, ka saurari tattauna da muka yi?
Na'am, na saurara daga ƙarshe, na ji maudu'in da aka yi.
Na'am.
Wato malam, abin da nake son yi tsokaci a kai shine akan ɗalibai matasa ustazai.
Na'am.
Shine gashi sun yi karatu iya gwargwado, suna da halin da za su tashi su karantar, amma suna tsoron kar su faɗa wani gaskiya saboda a kama su ko kuma a ce a dakatar da su a wannan masallacin da sauransu, irin abubuwan da suke tsoro kenan. Sai ka ga mutum da karatu amma yana tsoron ya tashi ya koyar. Na'am.
Na'am. To wani shawari zaka bayar akan wannan ko nasiha?
To shawarin da dan bayar shine su cire tsoro da tsoron kamu da sauransu, saboda Allah ne mai cire mutum idan ya shiga cikin kowane irin yanayi. Kuma idan kana kan gaskiya, duk yanda kake ciki Allah zai kuɓutar da kai.
Na'am.
Na'am, shawari na kenan da zan ce daga Abdurrahman Usman Salaf.
To, Malam Abdurrahman Usman As-Salafi, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan shawarin naka abu ne mai kyau, ni ma zan ƙara da ɗaya. Kuma su cire ƙungiya da ƙungiyanci a ransu, saboda ita ƙungiya kamar wani takunkumi ne da ta zamo sasari da tarnaki a wuyan mutum, ta fuskan da idan ka san wata gaskiya kuma ta saba wa tafiyar ƙungiya, to matuƙar kana cikin ƙungiyan baka isa ka faɗi wannan gaskiyan ba. Wannan shine abin da zan ƙara akan maganan da Malam Abdurrahman ya faɗa. Malam Abdurrahman ya ba da shawari akan masu tsoron za a kore su a masallaci na garinsu ko na anguwansu, masu tsoron talauci, kana tashi raba shinkafa ko taliya na azumi ba a ba su ba ko siga, masu tsoron makarantar da suke ciki za a iya kwacewa a raba su da shi. To ku dogara ga Allah, ku cire tsoro a cikin ranku, sannan kuma ku cire tarnaki da sasari da linzami da wato ainihin kukumi da aka sanya muku a wuyanku na ƙungiya da ƙungiyanci. Shine zai ba za ku sami cikakken yanci da salama wanda zai ba ku dama ku karantar da sunna lami lafiya. Amma matuƙar mutum yana zaune cikin ƙungiya, to ba zai samu daman karantar da sunna yadda ya kamata ba. Dole akwai abubuwan da kana ji kana kalli da ka musu kwana. Dole kana ji kana gani da ka musu kwana. Allah ya datar da mu. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Jamilu, shi Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wake tare da mu?
Sunana Sa'id Allah dan Garba daga nan Sabaha Libya. Gaskiya wannan maudu'in wallahi ya kayatar da ni sosai baki ɗaya wallahi.
To alhamdulillah malam, Allah ya saka Mun yi dan Allah.
Wallahi to. Akwai wasu da suka ɗan yi maganganu baya suke cewar kaga kamar wannan wanda ya suka yi wani yake cewa akwai masu karatu kaza kaza. To gaskiya wannan akwai wani malami da ya rinka gaya mana a kamar soro lokacin muna karatu sosai a soro. Yake cewa in zai za ka kai naƙadi. Duk mai naƙadi baya yin komai, baya iya yin komai. Duk wanda yake naƙadi, ya gane, baya shi ko baya tsina komai.
Haka ne.
Wala yanzu dan wani lokacin zan ga gashi ana yin abu, amma gashi karatun, amma ni tsoron kan na je in yi wannan. A kakkai kamar wata, wallahi tallahi sai ni shiru. Kuma ya kun barna ce wani lokacin, amma kan na je a karanta dan wallahi wannan abun ne yayi min tasiri sosai na karin nan wallahi.
Gaskiya ne.
Gashi mu ba ma iya komai, ba ma iya komai, amma wallahi irin ku da kuke wallahi kuma kuna burge mu sosai wallahi.
To alhamdulillah. Ai dama maganan cewa wai tsoron naƙadi ya sa mutum ya zauna ba zai karantar da addini ba. A wannan tsari ne wanda kwata-kwata ma bai kamata ma ɗalibin ahlus sunna ya sa a ransa ba.
Wallahi tallahi wannan abun gaskiya ni kina yanzu wallahi na jefar da wannan, insha Allah za mu wannan in Allah ya yarda, wannan gaskiya ba abu ne mai daɗi.
duk abu da Allah ya sanar da kai ka fito ka ilmantar da mutane gwargwadon iyawarka.
Wallahi tallahi.
A dogara ga Allah.
Sannan kuma ku abin da kuke yi, duk da dai ba kyan wani abun da wani magana da ake faɗa, amma dai wallahi ku da kuke fitowa ɗin nan kuke faɗan gaskiya, ko da za ka ga mutum wasu ba sa so, amma wallahi ku mu burge mu, kuma wannan abin da kuke daidai ne wallahi. Allah ya ƙarfafa ku akan wannan abin da kuke.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu yi dan dama ku fito al'umma ta amfana da ilimin naku.
Wannan shi ne
Dan gaskiya zaman bai yi ba, dan al'umma tana buƙatan karantarwa sosai.
A mu ba ɗalibai, mu ba mu kai ma ɗalibai ba, ɗalibai ne mu rabi ne ba.
To ai da haka ake faɗaɗa, ai da haka ake faɗaɗawa har Allah madaukakin sarki ya
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, jazakumullahu bi khair.
Amin. Ahsanallahu
Insha Allah, nagode, nagode.
Khairan. Yawa. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alan Jamilu, barka da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Barka dai malam, lafiya kalau alhamdulillah. Wake magana kuma daga ina?
Kana magana da Awal ne Albanin Kumo.
Ok, Malam Albani Kumo. Ahsanallahu ilaikum, ya gajiya?
Lafiya lau alhamdulillah malam, ya karatu da karantarwa.
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Allah ya kara wa rayuwarku albarka. Kana da wani ɗan tsokaci ko ƙarin bayani?
Eh, amin, na gode. A'a, zan ce babu gaskiya, dan yanzu na hau na gana program din kawai na hau dai mu gaisa an gaishe da kai.
Allah ya kara wa rayuwarku albarka, Sheikh.
Amin amin, barakallahu fik.
Wa lakum ahsana min zalik, wa lakum ahsana min zalik. Ya gwagwarmaya da fama da
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ai ko za a ce yanzu kan ya gwagwarmaya malam.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin, Allah ya datar da mu. Barakallahu fik. Kana so shi hanya. Assalamu alaikum.
Na gode, na gode Sheikh, na gode. Khairan insha Allah. Na'am. To insha Allah ta'ala ina ga gaskiya alhamdulillah za mu dasa aya anan. Yanzu misalin ƙarfe kusan 11.
In Allah yadda. Insha Allahu ta'ala, ina fatan Allah madaukakin sarki ya sa abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu daman ikon gyarawa a tafiyar sunna. Zama na ɗaya insha Allahu ta'ala, idan Allah ya ranta mana rai, insha Allahu za mu zo zama na biyu in Allah yadda. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ƙara mana tabbatuwa akan sunna. Inda muke da kurakurai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara tsayar da kafofinmu wajen daidaito akan sunna. Ina yi kowa fatan alkhairi, kullu amin wa antum bi alfi khair. Allah madaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Da fatan mu yi gama hindimin sallah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.